Matasa na ci gaba da gudanar da mummunar zanga-zanga a faɗin ƙasar Cameroon biyo bayan raɗe-raɗin yunƙurin gudanar da maguɗi a zaɓen da aka gabatar a faɗin ƙasar tun kafin a kai ga sanar da sakamakon zaɓen. Al'ummar Kamaru dai na ci gaba da gudanar da mummunar zanga-zanga a faɗin ƙasar tun kafin a kai ga sanar da sakamakon zaɓe, biyo bayan adawa da suke yi da shugaban ƙasarsu mai kimanin shekaru 92 a duniya. Shugaban ƙasa mafi tsufa mafi daɗewa a kan karagar mulki a faɗin duniya baki ɗaya. Shugaban ƙasar Kamaru dai Paul Biya, ɗan kimanin shekaru 92, wanda ya mulki ƙasar Kamaru har kimanin shekaru 43, wanda ake tunanin cewa idan ya yi nasara a wannan zaɓe zai mulki Kamaru kenan na tsawon shekaru 50, wato shekarun da suka kai rabin ƙarni, abin da bai taɓa faruwa ba kenan a mulkin demokaradiyya. Lamarin da ya tada hankalin mafi rinjayen al'ummar Kamarun, har ma suke neman canji ko ta halin ƙaƙa, tare da kira ga hukumomin zaɓen ƙasar cewa lallai a tabbatar da adalci, domin kuwa sun san abin da suka zaɓa. Wannan zaɓe dai an fafata shi ne tsakanin shugaban ƙasar Kamarun mai ci, wato Paul Biya, da kuma Issa Tchiroma, wanda al'ummar ƙasar suke ganin shi ne kamata a ce ya maye gurbin tsohon shugaban ƙasar nasu, wanda suke sa ran ya kawo gagarumin sauyin da zai ba wa matasa damar mulkar ƙasar, domin ko halin da ake ciki a yanzu, kama daga kan shugaban ƙasar har ma da masu riƙe da manya-manyan madafun iko a faɗin ƙasar, tsofaffi na tuƙo, wanda a ɓangaren shugaban ƙasa Paul Biya da yake da shekaru 92, sai kuma Clement Atangana, wanda shine President Constitutional Council mai shekaru 91. A wani lamari mai kama da almara, tsoho ɗan shekara 91 wanda da ƙyar ma yake tafiya, wato Claude Makaya, shine Chief of Staff Cameroonian Army, sai kuma Martial Niat, wanda shine President of Senate mai shekaru 84 a duniya, sai kuma Laurent Esso, wanda shine Minister of Justice mai shekaru 83 a duniya, sai kuma Cavaye Yeguie, wanda shine Speaker of National Assembly mai shekaru 85 a duniya. Lamarin da al'ummar ƙasar Kamarun ke ganin cewa muddin ba a kawo gagarumin sauyin da ya awon gaba da waɗannan tsofaffi ba, ƙasar Kamarun ba za ta taɓa samun ci gaban da ya kamata ba.
An sanar da Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na 2025 da kaso 53, yayin da Issa Tchiroma Bakary shi kuma ya samu kaso 35, wato ba da tazara nake ga kimanin miliyan 1 waɗanda ainihin wato shi Paul Biya ya samu. Sannan kuma shauran ɗai 10 waɗanda suka rage, Bello Maigari da sauran ɗin, wato dai ba su samu wani abu mai tsoka ba. Wato dai cikin 10 da ya rage musu suka raba tsakaninsu. Wannan karon ma Cabral Libii, wanda taka muhimmiyar rawa a 2018, wannan karo a gaskiya ba abin da ya taɓuka. Sannan shi ma Bello Maigari, wanda a lokacin da ya san da takararsa a yi tsammanin cewa shi ma zai taka wata rawa, amma wannan karon ba abin da ya taɓuka shi ma. Kada a ce kada a lissafa kuma waɗancan ɗin, shi wato Joshua Osih, Toumani Ndam Njoya, Caston, da kuma ainihin wato Serge Espoir Matomba da Yodi da ainihin Maître Akere Muna, dukkan su dai ba su taka kowace rawa ba na ganin cewa sun ƙoƙari sun ƙetare ma iyakar da za a iya ba maida musu da kuɗin wato da suka biya na ainihin wato caution kenan, amma ba su samu nasarar samun wannan adadin ɗin ba. A cikin mutane miliyan 8 waɗanda ainihin aka buƙaci su kaɗa ƙuri'ar su, to amma miliyan 4 ne da dubu 10 suka kaɗa wannan ƙuri'ar ɗin, wato kenan kaso 57 cikin al'umma kaɗa ƙuri'a kenan. Paul Biya ya samu kaso 53, Issa Tchiroma kaso 34, insha Allahu. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum, barka da zuwa. Za mu ɗan tattauna da kai kafin mu miƙa zaure. An san sakamakon zaɓe, an san da Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓe a ƙasar nan. An san ba a yi mamaki ba ne, ko da yake Paul Biya ya ɗan wato ya rage mabiyansa, tun da dai a wancan zaɓen da aka yi ya samu kaso har 73 da biyu, Wato idan ka lura, wato ya ragu da kaso 9 a cikin waɗanda suka kaɗa masa ƙuri'a. Me za ka iya cewa kan wannan sanarwar da aka yi na sakamakon zaɓen?
To, babban mai gida Abdullahi Sadu, kamar yadda ka faɗa, bai zo mana da mamaki ba, ya zame mana kamar al'ada ne a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, wadda kowane lokaci, kowane karo idan za a yi zaɓe, kamar yadda muka sani shekaru aru aru shugaba Mr. Biya yake kan karagar mulki. Kuma a ko da yaushe abin mamaki yadda wasu suke gani, wato ya daɗe a kan karagar mulki tsawon shekaru 43, amma kuma shi ake bayyanawa matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Kamaru. To amma sai da wannan karon da yawa ya ba su mamaki yadda aka ga mutane sun yi tururuwa wajen fitowa ainihin kaɗa kuri'unsu a lokacin zaɓe, musamman magoya bayan Issa Tchiroma Bakary, wanda kamar yadda muka sani shi dama ya kasance yana wato ainihin aiki a ƙarƙashin shugaban Mr. Biya ɗin a gwamnatin sa, wanda lokaci guda ya balle, kuma bayan ya balle ya zo ya wato jagoranci jam'iyyarsa. Bayan ya jagoranci jam'iyyarsa kuma, abin mamaki, ya samu magoya baya, farin jini a cikin wannan ƙasa, ya samu magoya baya ta ko ina sassan ƙasar Kamaru. Kuma ya zo aka bayyana cewa ba shi ne ya lashe zaɓe ba, yadda wasu suke ganin cewa Issa Tchiroma Bakary shi ne yake kan gaba a ainihin wannan zaɓen da aka yi a 2025. To yanzu abin da ake nema a mayar da hankali a yanzu shine ya za a fuskanci makomar shugaban ƙasar Jamhuriyar Kamaru, ko ita ma ƙasar karan kanta, ya wani alƙibla za a kama irin tafiyar da ake a yanzu nan. Sanin kowa da kowa ne duk duniya gabaki ɗaya, jiya akwai gagarumar zanga-zanga da ta kunno kai a nan ƙasar, musamman birane da dama, wanda kuma magoya bayan Issa Tchiroma ne mafi akasari suke gudanar da wannan zanga-zanga. To yau an waye gari lokaci guda an bayyana, dama kaɗan ake jira, musamman magoya bayan shi Issa Tchiroma ɗin, ana jira yadda za a yi a ce an bayyana shi a matsayin wato ainihin ba shi ya lashe zaɓe ba, shugaba Mr. Biya ne, yadda wasu suke tunanin su. To yau an waye gari an bayyana cewa Issa Tchiroma Bakary ba shi ne ya bayyana ya lashe zaɓe ba, shugaba Mr. Biya shi ne ya lashe zaɓe. To abin yana ba wa mutane wasu mamaki, a halin kuma wasu kuma bai zo musu da mamaki ba, domin kusan kamar al'ada ne a cikin wannan ƙasa, babban mai gida, idan ka duba kamar wato an yi, idan aka duba tsawon shekarun da Mr. Biya ya kwashe da kuma wato
Dama mu san ba za a iya bayyana shi a matsayin wanda bai lashe zaɓen ba. Kuma idan ka lura, Issa Tchiroma Bakary shi kan shi a fitowar da ya tawaita yake cewa shi bai ga yadda ainihin shugaban kotun tsarin mulkin ƙasar Kamaru Clément Atangana ba, da kuma ainihin wato hukumar mai shirya zaɓen ELECAM, ya ce shi bai ga waɗannan ɗin ba, waɗanda su ne aka zaɓa, shugaban ne ya zaɓe su, kuma mutanensa ne su. A ganin shi bai ga yadda za su yi su sanar da wani daban a matsayin wanda ya lashe zaɓe koma bayan shi shugaban ɗin ba. Dama ya yi wannan bayani.
To amma shi Issa Tchiroma Bakary, babban mai gida, idan aka duba shi dama ya yi wannan hange tun dama fil azal, ya riga ya san waye Clément Atangana, kuma ya riga ya san Yawwa, ya yi aiki da su, ya riga kuma ya san shiga da fita, ya riga ya san komai da komai, sirrikan su.
To da ya yi mulki, ya yi aiki da su.
To lokaci guda yau an bayyana shi, dama tun a farko ya san za a iso wannan matsayin. Dalilin da ya sa ya fito ya yi kira kafin a bayyana sakamako, ya ce ya kamata a fito a ranar Lahadi a gudanar da zanga-zanga, a jiya kenan, a fito a yi. Amma shi ya yi kira ne akan a yi zanga-zangar lumana ta yadda kowa zai san halin da ƙasar Jamhuriyar Kamaru ke ciki. To amma abin mamaki, matasa sun zo sun gudanar da al'amura, sun gudanar da zanga-zanga ta yadda ba ainihin ba fahimta ba, ta yadda mutane wato ainihin suke Allah wadai ga wannan zanga-zanga, yin da mutane da yawa a yanzu haka ne ana bayyana mana cewa da dama daga cikin wato ainihin 'yan zanga-zanga ne sun rasa rayukansu. To abin da ya kamata yanzu a duba shine Clément Atangana a yanzu haka, babban mai gida, shin wani irin matsayi yake da shi a yanzu a gwamnatin shugaba Mr. Biya, tun da kowa ya riga da ya san cewa ya fara zuwa ritaya? Bayan ya tafi ritaya, lokaci guda shugaba Mr. Biya ya kira shi. Shin menene dalilin da ya sa aka kira Clément Atangana ya dawo ya ci gaba da mulki, ya ci gaba da wato gudanar da ayyukansa na yau da kullum, musamman sanar da sakamakon zaɓe a cikin wannan ƙasa? Abin da ya kamata a duba ne koko a tambayi zukata yanzu haka nan. Yanzu kuma abin da ya fi kuma cancanta a mai da hankali shine makoma bayan makomar wato bayan makomar
Yanzu ba mu san abin da shi zai yi ba, Issa Tchiroma Bakarin ɗin, domin ba mu sani ba. Shi ya kira mutane su fito zanga-zanga ranar Lahadi, domin dama shi aniyarsa ya ja hankalin shi shugaban tsarin mulkin ƙasar, kotun tsarin mulkin ƙasar, domin sanar da ainihin wanda ya lashe zaɓe, domin Issa Tchiroma Bakary shi a wajensa shi ne ya lashe wannan zaɓen. Idan baka manta ba, an sanar wai da kaso sama da 60 yadda shi ya sanar da alkaluman sako. To kuma sai aka wayi gari kuma yadda ainihin ita wannan hukuma da kuma wannan kotun tsarin mulkin ƙasar sai sha bambam Bamban mai zurfi da ainihin wato wanda aka sanar a yanzu nan.
To, idan aka duba shi, har ila yau yana kan bakansa, kuma yana kan bakansa akan cewa magudi ne wanda shi ya san dama za zo za a tafka kuma za a yi so wannan matsayi. Tun a farko kafin ya fito ya yi kira da a fito a yi zanga-zanga, a yi zanga-zangar lumana, ya riga da ya san cewa za a iso wannan matsayi, kuma ya hange ni ya yi.
To, me yasa ya fito ya shiga wannan takarar bayan ya san cewa za a yi wannan abin da ya kira shi magudi? Me yasa shi ya fito cikin wannan takarar kenan a ganin ka?
Ya fito ya sanar da takara saboda shi a tunaninsa babu mamaki watakila zai lashe zaɓen, domin ya ga tafiyar da shugaba Mr. Biya yake a yanzu, an riga da an gaji da shi. Idan ba mu manta babban mai gida, a kwanaki akwai fitowar da ya ya bayyana.
Ba kowa ba Ba duka ba suka gaji da shi, wato magoya bayan suna son shi har yanzu ko? Amma al'umma wasu
Issa Tchiroma na farsa dalilin da ya sa ya balle daga jam'iyyar, kuma akwai wasu kurakuran ko akwai wasu rashin jetuwa da shi da wasu mukarraban Mr. Biya, dalilin da ya sa ya balle ya janye daga wannan jam'iyyar.
Domin dama ya ce ya so ya gana da Paul Biya, aka hana shi gana.
Yawa, tsawon wata da watanni yana so ya gana da shi, amma bai samu damar gana. Yana ɗaya daga cikin manyan ababen da suka sa ya balle daga gwamnatinsa. To, idan ba mu manta ba, akwai lokacin da ai da bakinsa ya yi kira, ya bayyana da babban murya akan cewa shi fa a tafiyan da ake a yanzu na ya riga da ya san idan aka zo bayyana sakamakon zaɓe, to aka bayyana, aka kikkira wato ƙuri'u na rumfunan zaɓe daban-daban, akalla 31,000 na rumfunan zaɓe. Idan aka ce za a bayyana ƙuri'u, to ba za a bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe ba, domin ya riga da ya san zababban wato ainihin gwamnatin shugaba Mr. Biya ne. To amma kuma abin mamaki, gashi an zo kuma a cikin wato bayanansa, kamar yadda ya wannan hasashe ya zo kuma ya tabbata hakan. To yanzu inda hankali ya fi karkata a yanzu menene? Dama magoya bayan Issa Tchiroma Bakary su sun riga da sun yi kira, musamman 'yan uwanmu matasa sun riga da sun yi kira a sassan ƙasar Kamaru gabaki ɗaya akan cewa idan ya zama na cewa an bayyana shugaba Mr. Biya ne ya sake lashe zaɓe, wanda kuma an riga an san shine shugaba mafi tsawon shekaru, mafi wato a duk faɗin duniya, idan ya zama cewa shine ya aka bayyana matsayin wanda ya lashe zaɓe, babban mai gida, komai na iya faruwa, komai zai iya ya zo ya a ce wai wato ya zo ya tarwatse a cikin wannan ƙasa, musamman magoya bayan Issa Tchiroma Bakary.
a duniya,
Yanzu tafiyar da ake a yanzu
Yanzu za mu saurari abin da shi ma zai ce Issa Ciroman ayi, don ba wuya kuma ya sake kira a yi zanga-zangar. Duk da dai zanga-zangar a jiya a ɗauka shida ba a dala sa mana wasu abin nan ko bidiyo na wannan zanga-zangar.
Zanga-zangar ma ko bai kira ba ma ba.
Domin mutane huɗu sun rasa rayukansu. Kai a ganin ka, mutum a yanzu za a iya rasa rai akan ɗan siyasa? Yanzu waɗanda sun rasa ransu yanzu, rayukansu guda huɗu, lallai ne mutum ya fito ya rasa ransa akan ɗan siyasa wanda gobe wataƙila shi ma idan ya ɗauka ba zai kula da su ba?
Mai gida, A kullun kiran da muke kenan ga 'yan uwanmu matasa.
Domin gana a ƙasashe da dama.
Ina ga a yanzu ne ma wasu matasan suke wato wayewa a sha'anin siyasa, musamman a nan ƙasar Kamaru. A koda yaushe ana kira akan wannan. Babu yadda za a yi a ce matashi a nan ƙasar, kuma ka san cewa idan yau nan ya zama na cewa kana goyon bayan wani madugun dan adawa ko dan siyasa ko wanda ya goge a sha'ani na siyasa, musamman a lokacin zaɓe, babin mamaki ba ne lokaci guda ka kasance daga cikin masu tura mota, kuma wannan mota ta tashi ta tumbuke ka da hayaki. A koda yaushe kowace ƙasa ana fuskantar wannan ƙalubale. To babu yadda za a yi a ce matasa sun fito domin neman canji a cikin ƙasa, kuma wasu daga cikinsu sun rasa rayukansu. To ina canji yake? Dama manufar su mecece? Kada ya zamana an bayyana shugaba Mr. Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓe. To gashi an bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Yanzu za mu ga yadda abin zai zo ya kaya, yadda abin zai zo ya kasance. Shin za ci gaba ne da wannan zanga-zanga da aka fara wanda ba ma fata, ko a'a akwai wata mafitan da za a nema na ganin cewa an kwantar da tarzoman da ake ganin cewa zai kunno kai a cikin wannan?
To.